أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Hudu. A yau za mu tashi aya ta 115 daidai cikin Suratul Hudu. Idan al'umma ba su manta ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma umarni ne gare mu na a tsaye da sallah a ɓangarori na dare, dukkanin sassanta na yini da kuma na dare. Kan na mu gane cewar ayyuka kyawawa suna tafiyar da munanan ayyuka. Wannan shine yadda shari'a take. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutum da ya aikata wani zunubi, kamar inda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi fa ya halaka domin ya aikata wani zunubi. To manzon Allah bai ce da shi komai ba sai da aka idar da sallah. Da aka idar da sallah sai manzon Allah yake ce da shi, hal adrakta ma'anar salah, ka riski sallah tare da mu? Sai ce ya riska. To lokacin ne aka saukar da wannan ayar, innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati, cewar kyawawan ayyuka suna tafiyar da waɗannan munanan da ɗan adam ya aikata a baya. Kenan aikin da ya aikata na zunubi amma daga baya sai ya zo ya aikata aikin alheri, to wannan aikin alherin da ya zo bayan zunubi yana goge aikin da mutum ya yi mummuna a baya. Duk wannan saboda a sauwaƙa mana hanyoyi na shiga aljanna. Amma fa ku gane, sharaɗi ne ya kasance aikin da ka aikata a baya ba kaba'ira ba ne. Idan kaba'irin zunub ne, to ɗan adam labudda sai ya nemi tuba a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Menene kuma kaba'irin zunub? Su ne manya-manyan zunubai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafo mana su guda bakwai. Wasu hadisan ma sukan kai su guda tara. Wasu malaman kamar shi Imam Zahabi cikin Kitabul Kaba'ir ɗinsa ya tattaro su ya kai su har guda 70. Amma ala ayyi halin hadisai ne da suka zo ingantattu suka ambaci guda bakwai ɗin. Daga cikin waɗanda suka fi shahara a cikin manya-manyan zunubi akwai guda uku waɗanda dukkanin ɗan adam ya san su. Akwai shirka da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa duk yanda za a yi a duniya kar kai shirka. Kai in abu ya so ya yi kama da wani abin da ya kama da shirka, ka yadda shi domin ka tsira ranar tashin alkiyama. Domin inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ita shirkar Allah baya gafarta tun an mutu ana yin ta ne. Amma duk abin da ba shirka ba, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana iya yin gafara a kanta. To amma idan kuma shirka ne, Allah Tabaraka wa Ta'ala baya gafarta ta. To ka ko san duk ɗan adam ɗin da yake da wayo, duk abin da ma ya kama da shirka ɗan adam ya watsar da ita. Duk da akwai shirka babba, akwai ƙarama, kuma akwai wanda take ɓoyayya ne. Zunubi na biyu wanda yake da bala'in illa ga ɗan adam, malamai suka ce shine kisan kai. Shine a ce ka kashe ɗan adam wanda baka san yadda aka halicce shi ba. To kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ya halittar, to kuma sai Allah ya baka wata ƴar ƙaramar dama matsayinka na mutum, shine za ka iya kashe shi amma ba kai kake ɗaukar ransa ba. To kuma sai aka ce ka bar shi a yanda yake, to kuma sai ka je ka halaka shi. Yana daga cikin manya-manyan zunuban da yana da haddi a wurin Allah. Shi kuma shirka idan ka aikata shi ba wai magana haddi ba, barin addini ake yi. Shi kuma barin addini ya fi haddi zama bala'i. To amma shi kuma kisan kai yana da haddi, hatta wanda aka yi ta hanyar kuskure ma akwai haddi a cikinsa. Ka kashe mutum ba a kan ka sani ba ta hanyar kuskure yana da nashi haddin da ake bi. Shi ne ɗan adam sai ya biya diya ko aƙila ɗinka ko kuma abin da ya kamata haka wanda za su biya maka diyar kai a matsayinka na mutum. Kuma sai ka 'yanta bawa ko kuma kai azumi. Kuma wannan bata ishe ka ba sai ka ɗaga hannu sama ka ce Allah ya yafe maka. To wa'annan abubuwa ne wa'anda kisa ya ɗauka. Na uku daga cikin manya-manyan akwai abin da ya danganci zina. Shi da ɗan adam ya kwaɓe wata.
Su samu saduwa ta namiji da mace batin Allah bai halatta wannan saduwar ba. Kamar abin da Ma'iz ibn Malik al-Aslam yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake cewa da manzon Allah, na fa halaka domin na afka wata mata. Manzon Allah sai ya kau da kansa. Haka suka yi haka har sau huɗu, yana faɗa manzon Allah na kau da kai. Daga ƙarshe manzon Allah yake cewa, shin ka san me ake kira zina? Sai ce na sani. Manzon Allah ce mece ce zina? Ya ce ataituha haraman mithlu ma ya ati rajulu min ahlihi halala. Na zo mata ta haram kamar yadda namiji ke zuwa iyalinsa ta hanyar haraman. Ya ce ta haka na san zina. To wannan abin shi muke kira zina, shi kuma haramun ne. Ko da wa kai, ko kai da matarka, matar wani kai, ko ya haƙuri kai da matar wani, kamar inda mafiya akasarin tambayoyi suke zuwa a nan gurin. Babban bala'i. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin manya-manyan zinubai ya ce an tazni bi halilati jarik, a ce kai zina da ya ko mata ko yar uwa ta makocinka. Wannan wani abu ne da yake da cikin muni a cikin zina ɗin. Zaka ko kai da matar wani, ko kai da kafara, ko kai da musulma, ko kai da ahalul kitabi, ko kai da yarinya ko tsohuwa, duk sunansa zina, kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai ma azaba a kansa. Sai idan ka buɗe baki ka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubanka. To idan ayyukan da ɗan adam ya aikata ya zan ba irin waɗannan kaba'iran ba ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ism wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi buduni ummahatikum fala tuzakku anfusakum. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da alfasha sai wasu abebaɗe wanda ɗan adam baka iya raba shi da shi, domin duk yanda ka kai da nagartarka sai ka yi zunubi. Shine cikar Allah kuma shine kai mutum. Da haka magana ka ɗaga hannu ka ce kai ba ka yin zunubi, to baka fahimci Allah ba. Idan ka ce ba ka yin zunubi, baka fahimci Allah ba, kuma baka fahimci kai waye kai ba. Shi Allah tabaraka wa ta'ala yafe ma yake yi ne kawai, sai ya yafe. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda an tabbatar ma'asumi ne, sai da Allah tabaraka wa ta'ala ke ce da shi inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Allah yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar yayi masa fatahi mabayyani, shine fatahin da yake makusanci na Makka da kuma fatahi na Khaibar wanda za mu zo da bayani akan sa nan gaba. Duk Allah yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin Allah ya gafarta maka abin da ka gabatar na zunubanka bai fayi ba, domin ɗan adam yana buƙatar gafara ne a wurin Allah. Wa ma ta'akhkhara, da waɗanda ka jinkirta ba kai ba, Allah Ubangiji ya gafarta maka. Wa yutimma ni'matahu alayka, kuma shi Allah ya cika ni'imarsa a kanka kuma ya shirye da kai tafarki madaidaici. Wannan shine mutum. Shi yasa kana buƙatar Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka. To aikata aiki na nagarta da yake warware zunubai ba irin waɗannan kaba'iru zunub ɗin ba ne. Idan ka gudu a filin yaƙi kaba'iru zunub ne. Idan ka ci riba kaba'iru zunub. Waɗannan manya-manyan zunubai ne wanda shi dan ka aikata wani aiki kyakkyawa baya tafiyar da shi, sai ka zo gaban Allah ka ce Allah ya fi maka, sai ka tuba ka daina aikata wannan aikin. A cikin tubanka sai ta cika da nadama da kuma ƙudurin ba za ka ƙara aikata wannan aikin ba. To amma idan ka cire wannan duk zunubin da ka aikata cikin waɗannan abebaɗan da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa su ne allama, waɗanda ba su kai ka ba'irar zunubi ba, to shi kuma in ka aikata aiki kyakkyawa yana tafiyar da su. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara. Kun san duk dan me? Dan ka shiga aljanna. Kenan duk wata hanya ta shiga aljanna sai da Allah ya sauwaƙe maka ita, kuma aka mai da ita ta zama mafi sauƙi. Shiga aljanna kamar da na kya faɗa ya fi sauƙi fiye da shiga wuta. Shi shiga wuta wahala ne, sai ka yi aiki tukuru kafin ka shiga wuta. Shi kuma aljanna rahama ce ta Allah tabaraka wa ta'ala. Aikin da za ka yi ɗan ƙanƙani ne. Manzala yake cewa addini yusrun, ya ce shi addini sauƙi gare shi. Allah yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani yake cewa wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, cikin addinin ku babu kunci.
Babu wahala a cikinsa. To shi kuma idan ka aikata abin da yake mafi sauƙi a rayuwa, shi ke shigar da kai aljanna. Amma idan kana so ka shiga wuta, amilatun nasi ba Allah ya faɗa, tasla naran hamiya, sai ka yi aiki mai wahalar gaske kan kuma shi ka shiga wutar jahannama. Da aka kai ne yanzu zaɓi ya rage naka, ko ka aikata abin da yake mafi sauƙi ne ɗan kaɗan, kamar yadda manzon Allah yake faɗa wani a zamaninsa. Wani mutum ne ya musulunta, yana musulunta kuma za a je filin yaƙi ko kuma a filin yaƙi ya ce, ya Rasulullahi, in na shiga nan gurin aka kashe ni ina na ce kana aljanna. Da bine yake ci sai yadda su sai ya shiga. Ɗan ƙanƙanin lokaci aka kashe shi. Sai manzon yake cewa amila qalilan wa ujira kasira. Aikin da ya aikata ɗan ƙanƙani ne, amma ladan yana da ɗimbin yawa. Da haka kai a matsayinka na musulmi, aikinka ɗan ƙanƙani. Wanda ya jahilci addini shi ya ɗauka cewar zai aikata aiki mai yawan gaske mai wahala kuma zai samu lada. Shi yasa ɗan adam yana yin azumi. Idan ka yi azumi, idan ka sha ruwa da wuri ka fi lada. Idan ka ƙi sha ruwa da wuri ba ka da lada da yawa. Amma wa ya fi jin yunwa? Kaga wanda bai sha ruwa da wuri ba ya fi jin yunwa, bai yi iftari da wuri ba, amma kuma bai da ladan wancan mutumin wanda shi kuma ya sha ruwa da wuri ɗin. Domin shan ruwa da wuri shine sauƙi gare ka. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala baya neman ka da wahala. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanya maka kunci a cikin addinin ka ba. To bayan wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana wannan bayani na cewar ɗan adam ya sallah, wannan sallar tasi aiki ne na alheri. Shi kuma aikin alheri yana tafiyar da aikin shari. Amma fa ku fahimta, wai ita wannan sallar kuna kallon shaiɗan zai barka? Ita wannan ƙaramin aikin kana kallon shaiɗan zai barka? Shi yasa kun ga shaiɗan abin da yayi sai ya rabawa ɗan adam ayyuka guda biyu. Kyakkyawan aiki sai ya sa ka riƙa kallon shi da muni da kuma wahala. Aiki kuma mummuna sai shaiɗan ya maida maka shi a idanka da sauƙi. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya abin. Shi yasa shi shaiɗan dukkanin aiki wanda yake kyakkyawa ne wanda zai kai ka aljanna, to wahala yake da shi a wurinka. Kuma in ka kalli abin shine mai sauƙin. Duk kuma abin da yake zai kai ka wutar jahannama, wallahi wahala take da shi. Amma kuma shi shaiɗan zai nuna maka yana da sauƙi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala da yake bayani akan waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa qayyadna lahum qurana, sai muka zo muka ɗaura musu wasu irin ƴan uwa shaiɗanu. Me suke yi? Fa zayyanu lahum ma baina aydihim, ƙawata musu abin da ke gaban su yake yi. Shi yasa wancan ɗan adam da zai aikata shari, zai aikata aiki na shari, amma fara'ahu hasana, zai rinka kallon wannan aikin sharin kamar abu ne mai kyau. Haka shi ma shaiɗan duk abin da za ka aikata in dai saɓan Allah ne, shaiɗan zai ƙawata shi ka ci abin bai da wahala. Wallahi za ka yi mamaki a matsayinka na ɗan adam, mutum yanzu ya ɗauki sadaka ya kawo masallaci yana kallon ya kashe kuɗi kuma ya asara. Amma ya ɗauki kuɗi, tsabar kuɗi, miliyoyin kuɗi, ya sewa karuwa mota da gida, wallahi baya kallon shi a matsayin wani abu. Ash-shaytanu ya'idukumul faqara wa ya'murukum bil fahsha'i. Shaiɗan shine zai maka alƙawarin talauci idan zaka salwantar da kuɗinka akan yanda zai kai ka aljanna, amma kuma zai umarce ka da yin alfasha, shi kuma ya sauwaƙa maka shi. Ku dube mu gabaki ɗaya, wai shin in za mu yi aikin addini da kuma in za mu yi aikin fasadi, wane ne muke kallonsa da sauƙi a wurinmu? Wanda kake tunanin bai da komai, idan da za a ziga shi a kambama shi ya yi ihu ya tsalle, aka samu wasu maroƙa suka yi masa haka, sai ka ga yana fitar da abin da baka tunanin yana mallake sa a duniya. Amma kuma idan ayar Ƙur'ani za ta sauka ta ce da shi an fi min ma razaqnakum, ta ce da shi man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu, ai ta karanto masu wayannan ayoyin na ka miƙa a ninka maka. Wa zai ba Allah Tabaraka wa ta'ala rance? Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk wayannan ayoyin ka karanta masa, wallahi ba a iya fitar da dukiya a juhunsa.
Saboda shaiɗan na nuna masa in ya fitar da dukiyar talaucewa zai, amma in ya sayawa karuwa kuɗi a gida a cikin garin nan na Abuja, wannan ba komai ba ne. Bai gina masallaci na 10,000 ba, amma ya ba karuwa gidan miliyan 10, kuma babu abin da yake ji a rayuwarsa. Saboda menene? Shaiɗan ya sauwaƙa masa wannan aikin, ya nuna masa ba komai ba ne. To kai a matsayinka na ɗan adam sai ake so a gaya maka cewar ka fa aikata aikin alheri, akwai yaƙi a gabanka. Wannan yaƙi da za ka yi ba da aikin za ka yi yaƙin ba, da shaiɗan za ka yi aikin. Wannan yaƙin wallahi sai ka yi shi da shaiɗan. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wasbir.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala ke ce ɗan adam wasbir, ka yi haƙuri, domin ba daɗi. Yaƙi ne za ka yi, kuma wanda za ka yaƙa shaiɗan ne, kuma shaiɗan ɗin nan tantirin ɗan iska ne. Duk mutumin da ya san shaiɗan ya san waye shi. Tantiri yana nan aka halicce ka, da haka babu abin da za ka gaya masa. Ya yi da waɗanda suka fi ka, ya halakar da waɗanda suka fi ka ilimi, suka fi ka kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala. Shaiɗan ya halakar da waɗanda suka fi ka ƙarfi. Shaiɗan ya halakar da wanda suka fi ka tunani. To kuma yanzu wani yaƙi ne tsakaninka da shi. Babu wani abu wanda wata hanya da ake halaka ɗan adam wanda shaiɗan bai santa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewar inna shaiɗan yajri fi ibn adam majra dam. Shaiɗan da kuke kallo yana gudana a cikin ɗan adam gudana irin ta jini. Tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi wastabziz man istata'ta minhum bi sautik. Allah ce ka je ka yi amfani da sautinka kai shaiɗan akan jarabawa ga al'umma, ka yi amfani da sautinka ka fizgi wanda ka so a cikin al'umma. Amma mutane kaɗan ne suka fi ƙarfinka, su ne ibadallahi al-mukhlasin, bayan Allah waɗanda suke da menene ikhlasi, suke yin abinsu don Allah, su kaɗai suka fi ƙarfin shaiɗan. Da haka daga lokacin da kake aikata aiki na nagarta, ka ji a zuciyarka wallahi akwai yaƙi a gabanka. Shi yasa aka ce da kai isbir, ka yi haƙuri, wasbir, kuma ku yi haƙuri matsayinku na mutane. Allah yake cewa ya ku wanda kuka yi imani isbiru wa sabiru wa rabi'u wa taqullaha la'allakum tuflihun. In dai aljanna kake nema, Allah yake cewa sai ka yi haƙuri kuma sai ka jure. Ba wai aikin ne da kyau da wahala ba, yaƙi ne kake yi da shaiɗan. To shi kuma shaiɗan yaƙi da shi malamai akwai wahala, amma fa sai ka jure. In dai ba ka zama irin su Umar ibn Khattab ba, wanda idan shi yayi nan shaiɗan canza hanya yake saboda darajarsa ta kai, kai kuma duk inda kake kana tare da shaiɗan. Ku fa gane manzon Allah sai mazajen mutane sallah, shaiɗan baya fasa shigowa cikin wannan masallacin domin yi wa al'umma illa. Idan aka kira sallah ya fita yana ƙaraji, idan an gama kiran sallah ya dawo ya ci gaba da yi wa ɗan adam illa. Idan an tada iƙama ya gudu, in an gama tada iƙama ya shigo. Babu abin da yake so irin kawai ya sanya maka wasu wasi, ya zama ka samu matsala a sallah kamar ka rab kanuwa, shi kowannen ya yi nasara. Wato wani ba wata irin halitta ce da baya gajiya. To sai aka ce ka yi haƙuri. Shi yasa akwai Bishir Lahafi, wata rana yana kallo mutuwa ta zo masa, al'umma sun taru, sun san nagartarsa tun lokacin da yake ba yana da lafiya, sun san nagartarsa tun yana ɗan ƙaramin yaro. Mutum ne ba za ka iya kallon shi ka ce wannan mutumin mutumin banza ba ne, amma mutuwa ta zo masa, ana ta kallonsa, suna ta kallonsa, suka ce hani Allahu bil janna. Wannan shine fatansu, suna masa bishara da shiga aljanna. Sai ya ce hatta al'an, har yanzu dai bugawa ake da shaidani. Domin shi shaidan har lokacin da za ka mutu wallahi ba zai ƙyale ka ba. Har lokacin da ɗan adam ya zo zai mutu, shaidan ba zai ƙyale shi ba. Za a ɗauke ainihin numfashi da ran mutum, shaidan yana tare da shi, na tunanin wace hanya zai biya kai shi ƙasa. To shi sa Allah ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Wallahi shaidan maki ne gare ku wallahi. To kuma in za ku riƙe shi, ku riƙe shi matsayin maki shi ma. Shi shaidan ba a nuna soyayya gare shi.
Shi shaiɗan gaba ake da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wasbir, ka yi haƙuri matsayinka na ɗan adam. Fa inna Allah, ku gane shi Allah tabaraka wa ta'ala, la yudhi'u, baya ƙuntata ajral muhsinin, ladan masu kyautatawa. Suka ce ladan masu ikhlasi, ko kuma ladan masu yin sallah, ko ladan waɗanda suke bautar Allah tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ba sa shirka da shi. Wannan ladansa Allah baya ƙuntata shi, domin shi Allah tabaraka wa ta'ala ba mutum ba ne. Idan ya maka alƙawarin lada sai ya baka, idan kuma yayi alƙawari Allah baya sabawa. Wannan ladan Allah tabaraka wa ta'ala sai ya cika maka shi, domin sunan Allah Allah kan nan babu wanda ya isa kuma ya zama Allah in ba shi Allah ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shi yasa duk abin da za ku yi dan adam ku yi haƙuri. Wallahi ko duniya kake kallo sai kai haƙuri ka ci ribarta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, Allah ka yake faɗa mutane, yake ce da su matsayin ka na dan adam, yake ce wa amur ahlaka bis salati, Allah ce wasdabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu me narzuquk. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ka umarci iyalanka su yi ibada, su yi sallah. Wannan sallah dai da kake ta kallo, wanda in aka yi ki za ta kankare zunuban da suke bayanta, aka ce ka umarci iyalanka su aikata. La nas'aluka rizqa, wallahi ba za mu tambaye ka arziki ba, nahnu narzuquk, mu za mu yi maka arzikin. Malamai suka ce abubuwa guda biyu wanda alama ce in kana yin ta zaka samu jalbin rizki, zaka samu arziki. Na farko sada zumunta, tun da ya tabbata a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da bawa yake sada zumunta na danginsa, su kuma dangi ana nufin dangin iyaye maza da kuma dangin iyaye mata, wa'annan ne ake haɗa su sai a sada zumunta. Duk da hakan ma shi ɗan yana yaƙarka, wani lokacin sai a gwara kansu, sai ya zama ka karkata zuwa ga ɗaya, sai ka samu wani dangin iyayensa mata yake so, yana kuma faɗa da 'yan dangin iyayensa maza, saboda su kuma yadda suke, sai ka ji ma ya fito ya ce shi ya tsane su, wa'ancan su suke son sa, shi kuma shi ɗan ya nasara a gurin. Wani lokacin kuma sai ka tarar ɗan adam ya karkata ga na mazan ya bar na matan. To wa'annan dukkaninsu ma'abota zumunci ne, ulul arham, wa'anda wajibinka ne ka dinka yin zumunta da su ɗin. To wannan zumuntar idan kana yi alama ce ta tsawon rai, kuma alama ce na Allah zai maka arziki. Na biyu, ka jure wajen yi wa iyalinka nasiha da tabbatar cewa ta yi ibada, ta yi sallah. Idan ka tsaya a kan sallah a gidanka, Allah ce na hannu marzuku, mu za mu maka arziki, baya buƙatar komai a kanka. Da haka idan kana son ka zama cewar talauci ya yi wa gidanka famfafau, to a matsayinka na ɗan adam ka tabbatar baka wasa da ibada a gidanka. Kamar yanzu lokacin da za a yi azahar, a ce ka ɗauki waya ka kira iyalanka, ka kira 'ya'yanka, ka tabbatar da cewa kowa ya sallah, kuma ka nuna in ba a yi sallan nan ba komai zai iya faruwa. To shine abin da Umar ɗan Khattabi yake faɗa lokacin da ya zama khalifa, ya aika saƙo zuwa ga gwamnoninsa da ministoci da ma'aikata, ya ce inna ahamma amrukum indi as-sala, dukkaninku babu wani abin da ya fi mahimmanci a wurina irin sallah. Duk mutumin da yake hafizaha, ya kiyaye sallar, wa hafaza alaiha, ya kiyaye akan ta, hafiza dina, to ya ba addininsa kariya. Wa man dayyi'aha, wanda kuma ya kuntata sallah, fa huwa lima siwaha azai. Da haka tunda ka kuntata sallah, duk abin da ba sallah ba ma ta faɗa wurinka, kamar ka kuntata ta ne. Wannan ita ce muke bayani akan sallah da kiyaye ta ake yi. Idan a gidanka ana kiyaye sallah, wallahi ba za a yi talauci ba. Da haka ka kira matarka, ba wai ka kira ta ta dafa maka abinci ba kaɗai, a'a, ka kira ta ka gaya mata an yi sallah azhar, an yi sallar la'asar, an yi magariba in baka magariba, an yi isha. In ka gama faɗa mata wannan magana sai ku yi zancen soyayya ɗin a matsayinka na ɗan adam. To wallahi gidanka ba za a yi talauci ba. Da haka jama'a mu kiyaye. Amma fa duk da haka shaiɗan ba zai bar ku ba, domin ita kuma mace in ta fahimci kana son abu, to kuma shaiɗan sai ya kinsa mata ta nuna maka cewa kuma wannan abin ba za a yi shi ba. To kai kuma a matsayinka na namiji in ka biye na nata, to sai ku talauce ku yi tsaya. Idan kuma ka tsaya ka zama namiji, ka ci wallahi baki isa ba, ko kina so ko baki so sai mun yi arziki. Allah ya ba mu arziki kuma miki ƙarin kishiya cikin aminci. To Allah ke cewa fa inna Allah, shi Allah tabaraka wa ta'ala, la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah Tabaraka wa ta'ala baya kuntata ayyuka na almuhsinina, na mutane masu kyautatawa waɗanda suke da ihsani. Ya kamata ku fahimci menene ihsani. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene ihsani, ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bautawa Allah kamar kana ganin sa. Da hakan aka ce wani muhsin ne, shine wani wanda yake bautar Allah kamar yana kallon Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan baka ganin Allah to ka gane shi Allah yana ganin ka. To duk mutumin da rayuwarsa haka take, yanzu kamar inda yake zaune a cikin masallacin nan gani yake ga Allah na kallonsa. Shi yasa wanda ya san da wannan ba zai saba Allah ba. Ga mala'ikun Allah suna kewaye da shi, an faɗa maka ai ka sani. Ga ƙasa tana ɗaukar duk abin da kake faɗa, an faɗa maka ka sani. Ga masu rubutu suna rubutu a kanka ka sani. Ga gaban jikinka ko ina zai ba da shaida a kanka yana naɗewa ka sani. Ga tef an sa maka shi a cikin maƙogwaranka, ana jira duk abin da ka faɗa sai wannan tef ɗin ya naɗe, ka sani. Ga kuma Rabbul Izza yana fauƙar samawati ala arshi yana kallon ka, kuma zai baka labarin ranar tashin alkiyama. Wanda ya yarda da wannan, ya kuke tunanin zai saba Allah? Shi yasa ko da zai saba Allah sai dai bi jahalati, akan jahilci da kuma rashin sani. Amma haka kawai ya saba Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi wahala. To wa'annan su muke kira abu husanai. Shi kuma muhsini, inna rahmatallahi, inji Allah ya ce, qaribun minal muhsinin. Rahama da jinkar Allah Tabaraka wa ta'ala kusa take da mutumin da yake muhsini ne. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da cewa wallahi idan kai muhsini ne, rahamar Allah ga ta nan kusa da kai, kamar ka sa hannu ne ka ɗauka, ba ka da wata matsala in dai tsakaninka da Ubangiji ne, ka wanye lafiya kenan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana to ladan waɗannan mutanen Allah baya kuntatawa. Allah ke cewa falaula kana min alquruni.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala babu wata al'umma da Allah ya halaka face al'ummar sun ki tsayawa su fahimci gaskiya gaskiya ce su bita, su kuma fahimci ƙarya ƙarya ne su bita. Idan a cikin al'umma akwai waɗanda suke kallon laifi su ce wannan abin laifi, kuma su yi ƙoƙari su hana, kuma su kalli abin da yake daidai ne su ce wannan abin daidai ne, kuma su yi ƙoƙari a tabbatar da shi, shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Idan aka rasa mutanen da suke wannan a cikin al'umma, to ku jira lokacin da al'umma za ta halaka. Al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba aikin malamai ba ne, aikin musulmi ne. In dai kai musulmi ne to Allah Ubangiji ya ɗora maka. Shi yasa wani lokacin zaka tarar mutum sai ya koma gefe guda ya naɗe hannayensa ya ɗora su akan ƙirji nai. Kun san me yake faɗa? Sai ya ci ai laifin malamai ne ba su faɗa mutane ba. To a tun da ka sani to kai ma ka zama malami. Shi haka addini yake, duk abin da ka san daidai ne to yanzu ka zama malami akan wannan abin. Duk kuma abin da ka san kuskure ne kai ma ka zama malami akan wannan abin. Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka idan ka ga ana wannan kuskuren kuma ka shiru, kana da daman magana. Magana da ake ta magana shine kayi a inda bigiran ka yake. Babu wani ɗan adam a duniya face yana da iyaye, bai taho a sama ba. In ban da Adam alaihi salatu wassalam, Hawwa'u ma jikin annabi Adam aka halicce ta. Shi kuma annabi Isa alaihi salatu wasalam yana da uwa, kuma ita ma ta ma tarbiyya a matsayinta na mahaifiyarsa. Wannan shine al'amarin. Kai kuma duk ƙarfin da baka da shi kan sauran al'umma kana da shi kan iyalanka, kana kuma da wannan ƙarfin kan 'ya'yanka. A matsayinka na mutum, daga lokacin da ka kuskure a gidanka, wajibinka ne ka gyara. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk mutumin da ya ga wani abin ki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle wannan abin mutum ya canza shi da hannunsa. Abin da ake buƙata kenan, ka canza abin biye da shi da hannunka, ka ce ba za a yi ba, a hana. Wannan shine abin da ake buƙata. Idan kuma ɗan adam ba zai iya ba, to sai ya yi amfani da harshe ya yi magana, ya ce to wannan abu da kaza da kaza da kuke ku daina. Idan wannan ta gagara, ya shigo cikin wani yanayi na wasu guri wanda ya san bai isa ya ce uffan ba, gashi kuma ana saban Allah, bai isa ya magana ba domin bai kai matsayin ba.
Ba shi da ƙarfin, ba shi kuma da wannan ikon. Furucin ma in yi ma ba wanda zai saurare shi, ko kuma idan yi ma za a iya halaka shi. Sai aka ce ya canza shi a zuciyarsa, ya kyamaci abin, amma duk da haka imaninsa ya fi rauni. A nan gurin ba a ce da kai malami ba, ba a ce da kai shugaba ba, abin da ake magana musulmi. In dai kana musulmi, haka Allah ya faɗa mana, kuntum khairan umma ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah Ubangiji ya yabe mu gabaki ɗaya, ya ce duk cikin al'ummun da suka shuɗe a baya, mu ne al'ummar da muka fi kowace al'umma daraja da kuma alheri, don muna yin umarni da aikin alheri, muna kuma yin hani da mummunan aiki. Ba a ce malam kowa na ba, in ka ga ana abu mara kyau ka gyara, in ka ga ba a abu mai kyau ka umarci al'umma su aikata mai kyau. Idan ka yi na yi wancan ya yi, to sai al'umma ta tashi a matsayin mai nagarta. Wannan shine abin da yake faruwa. Amma daga lokacin da aka samu wata al'umma ita kuma ba ta yin wannan, to shi kuma an samu matsala. Wace matsala aka samu? Shine wallahi halakawar Allah ta yi kusa da su, Allah zai iya halaka su. Al'ummun da suka shuɗe a baya, wannan abin aka rasa, wanda mu ma a cikin mu an fara rasa ta. Shi yasa Allah Ubangiji ya halaka su. Mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Lut alaihi salatu wassalam, kuna jin magana da yake cewa alaysa fikum rajulun rashid, yanzu cikin ku kaf a rasa wani mutum shiryayye wanda zai ce wannan abin da ake kuskure ne, gaba ɗayan ku ku zama 'yan iska. Kaf a ce ba mutumin kirki a cikin ku. To wannan shine abin da ya faru dukkanin al'ummun da suka shuɗe a baya. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana, yake cewa falaula kana min alquruni min qablikum, wallahi da ya kasance cikin karnoni alƙaryoyi da suka shuɗe gabaninku, wasu al'ummu da suka shuɗe gabaninku wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su, wanda aka ba ku labarinsa tun a wannan farkon sura ta suratul Hud har zuwa yanzu, ake baka labari filla filla na al'ummu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halaka su saboda zunubin da suka aikata. Allah ce wallahi da a ce a cikinsu an samu wata al'umma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ulu baqiya, ma'abota alkhairi, waɗanda suka wanzu, su kuma suna ɗauke da alheri a tare da su, suna kallon kuskure su ce kuskure ne, su kalli daidai su ce wannan daidai ne, su kuma tsaya a kai su tabbatar cewa an yi rimina. Wanda waɗannan ma'abota alheri yanhauna anil fasadi, suna yin hani akan barna, ko da ko al'umma ba su hannu ba, amma suna ƙoƙarin su hana al'ummarsu akan abin da yake shine barna, suna yi din, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahi da an samu wannan masu hani anil fasada akan barna fil ardi, a doron ƙasa, wallahi da ba a halaka su. Wannan shine ma'anar. Da wannan al'umma har yanzu tana tsaye. To shi sa daga lokacin da al'umma ka ɗauka wai kai ra'ayinka ne, kun ga akwai wani abu wanda yake ba ɗabi'ar mu bace, ba ɗabi'ar yaren mu bace, ba ɗabi'ar addinin mu bace, ba ɗabi'ar mutuntaka mu bace, wai mutum ya ce shi ba ruwan shi da kowa. Wannan ɗabi'a ba ta dace da musulmi ba, ba ɗabi'a mu bace. Kuma in wani yana yi kada ya burge ka, kamar yadda wanda bayani jiya, kada ya burge ka, ka ce kai ba ruwanka da kowa, da haka duk abin da ake na ɓarna sai dai ka wuce, kai ba ruwanka, bai shafe ka ba. A'a, mu a matsayin mu na musulmi ya shafe mu. Idan ka ga ana yin fasadi ya shafe ka, in ka ga ɗan wani ya lalace ya shafe ka, in ka ga ana yin nagarta kana jin daɗin nagartar, ba ka rufe ido ka ce wannan abin bai shafe ka ba. Wani ma na kallon dan me yasa zaka sa masa idanu, musamman wanda ya ga irin wa'yancan mutanen, sai mutum ya kalle ka ci dan me yasa kake sa masa idanu. To idan ba a sa idanu ba, ya za al'umma su daidaita? Idan aka ƙyale al'umma su yi abin da suka ga dama ba a sa musu idanu ba, kai da kake cewa kada a sa maka idanu, wallahi sai ka halaka. To da ka dole a sa maka idanu, a kalli me kake yi, a kulura da kai, in kai can a kalle ka, idan ka dawo a kalle ka. Akwai abin da in ka aikata matsala ka ce, kana da dama ka sha ruwa kofi ɗaya ko ka sha ruwa kofi biyu, babu ruwanmu da wannan. Amma kuma ba ka da dama a matsayinka na musulmi muna kallon ka ka ɓarnatar da dukiyar wani ka ce kada a sa maka idanu. Ba ka da dama a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi muna kallo ka cutar da al'ummarka, ka sari mutane, ka cuce su, ka sace dukiyarsu, ka zalunce su, ka zama mugun mutum, ka fito cikin unguwa kana shaye-shaye, kana ɓata 'ya'yan mutane, kuma ka zo ka ce wai babu ruwanmu. In muka ma haka ba mu kyauta maka ba. Idan muka sa maka idanu ba mu maka magana ba, ba mu kyauta maka ba, domin halaka za ka yi. Idan ka halaka wutar jahannama za ka shiga.
Mu ma da muka ƙyale ka, Allah ba zai ƙyale mu ba. Saboda menene? Mun yi wannan abin, mun san da shi, mun yi shiru. Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗa mana cewa an tsinewa allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah yake cewa Allah ya tsinewa banu Isra'ila waɗanda suka yi kafirci a cikinsu akan harshen Annabi Dawuda da harshen Annabi Isa ɗan Maryama. Me laifinsu? Kanu me?
لا يتناهون عن منكر فعلوه.
La yatanahawna an me munkarin fa'alu. Wallahi ba sa hana mummuna aiki. Wannan shine abin da ba sa yi, shine abin da ba sa yi, sai Allah ya tsine masa albarka. Mu kuma ba za mu kalla ba, mu ma Allah ya tsine mana albarka. Idan Allah ya tashi tsine mana, sai ya tsine mana, sai ya tsine maka, sai ya tsine wa al'umma, sai mu halaka gabaki ɗaya mu. To shi yasa ake sa idanu. In mun ga kana wani abin da bai dace ba, sai mu sa maka idanu. Wannan idanun namu Allah ne ya ba mu dan mu sa maka ido, mu tabbatar baka halaka ba, mu tabbatar mun taimaka a rayuwarka. To wannan ɗabi'a da aka ɗauko na babu ruwanka da kowa, in ka dawo ko za ka shiga cikin gida sai ka rufe ƙofa ka shiga, kai ba ruwanka da kowa. In ka an ga dama garin ya rikice, in an ga dama al'umma su lalace, kai ba ruwanka da kowa. Nan ba ɗabi'ar addini ba ce. Daga lokacin da al'umma suka zama irin wannan, to Allah halaka su yake yi. Ban ce da ko irin wancan halakawar ba, amma halakawar Allah tana da yawa, sigar da yanayin ta yana da yawa. Sai Allah ya ɗauko mana bala'i, wallahi mu rasa yadda za mu yi da kanmu. Yau ɗin nan da muke cikin ƙasar nan, ba sai an faɗa maka ba, muna cikin masifu, muna cikin bala'i, muna cikin fitintunu, mun rasa mai sama, mun rasa mara sama, mun rasa wa muke so, mun rasa mu kuma waye ba masu. Mun zama wasu irin mutane dai ga mu nan, ba mu iya tunanin akwai wani laifin da muka yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda Allah yake jarraba mu akan wannan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa illa qalilan, wallahi waɗanda suke yin hani akan mummunan aiki, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wasu mutane ne yan kankani. Allah ya ce wallahi ba su da yawa, qalilan ne daga cikin mutane, mimman anjaina, wanda muka tseratar, minhum, daga cikin waɗannan mutanen, waɗanda tare da su ma akwai waɗannan annabawan sun yi imani da annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne suke yin hani ga mummunan aiki, amma ba su da yawa. Amma da suna da yawa, Allah ba zai halaka mu ba. Wannan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala nake faɗa. Amma me yake faruwa? Waɗanda kuma suke kafarai, wattaba allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, su kuma ba su ne waɗancan mutanen da suka bi annabawan ba, su kuma azzalumai ne. Abinda suka bin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ke cewa wattaba allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci sai suka bibi ma utrifu fihi, abin da akwai holewa a cikin sa ne. Su kawai harkar kuɗi ne. Idan aka zo magana harkar kuɗi, to suna da duk abin da ba zai kawo musu kuɗi ba, babu ruwansa da shi. Duk abin da ba zai kawo musu morewar duniya, babu ruwansa da shi. Idan za ka zo musu da magana, ka faɗa musu magana yadda za a samu kawai. Kuma har yanzu za ka tadda wasu mutane suna da wannan ɗabi'a. In ka kawo musu magana Allah, su ba sa tare da kai. Kar ka dame su malam, nan maganar kuɗi ake yi, ba magana Allah ba. Kuma haka za su gaya maka. To waɗanda suke zalunci, irin waɗannan kalmomi suka dinga faɗa, irin wannan ayyukan shi suka dinga aikatawa, suka bibiyi waɗannan munanan abe faɗa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ma utrifu fi, abin da kawai shine horewar duniya a cikinsa, wala shi suka bi. To me ya faru da cewa kanu mujrimin, sai suka zama miyagun mutane. Da daga lokacin da ka ce ka bar Allah Tabaraka wa ta'ala, babu ruwanka, kai ka bar Allah madaukakin sarki, to an samu matsala. Ku gane, Allah ba azzalimi ba ne. Duk waɗannan da aka halaka, wallahi wani abu suka yi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala cewa ma kana rabbuka liyuhlikal qura.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Allah ke cewa ma kana rabbuka, lalle Ubangijinka bai kasance ba, liyuhlikal qura, ya halaka wata alƙarya, bi zulmin, domin ta aikata zalunci, mujarradin zalunci. A domin a cikin al'umma zaka iya samun akwai azzalumai kuma akwai mutanen kirki. Yana da wahala a ce wai ka samu al'umma, a ce wannan al'umma tsagwaranta mutanen kirki, zai yi wahala. Akwai mutanen kirki a cikin al'umma, akwai kuma azzalumai a cikinta. Amma inda ake samun matsala, a ce al'umma tsagwaranta ba mutumin kirki ko kuma ba mutanen kirki. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa halaka wata al'umma ba bi zulmin, dan ta yi zalunci kawai ya halaka ta, wa ahluha, batun iyalanta, ma'abota wannan garin, muslihuna, suna kyautatawa. Wasu malamai suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala baya halaka wata alƙarya da zalunci, shi ya zalunce su batun mutanen alƙarya mutanen kirki.
Wayannan shine fasarori guda biyu da ɗan adam zai iya ɗauka. Imma Allah tabaraka wa ta'ala baya halaka al'umma saboda ta yi zalunci, kuma aka samu wasu ɓangarori na al'ummarta suna kan nagarta wanda suke zuwa su yi gyara, su ce wane bari, wane bari, wane bari. In akwai su a cikin al'umma to sai Allah ya kyara al'umma. Amma daga lokacin da aka rasa su a cikin al'ummar, ya zama irin wannan al'ummar da muke so mu kirkira ne yanzu, shine kowa nafsi nafsi yake, kamar an yi tashin alkiyama. An aka yi tashin alkiyama shi ake nafsi nafsi. A duniya ba a nafsi nafsi. Ku anfusakum ne wa ahlikum nara. Ita duniya haka ake yi, za ka tseratar da kanka kuma ka tseratar da ahlanka. Ba ka zuwa ka zo ka haja hannunka akan ka ce ba ruwanka da kowa. Amma a ranar tashin alkiyama ne kullum mri'in minhum yawma idhin me sha'anu yugunihi. Kowane ɗan adam a wannan ranar sha'aninsa shi ya isan mar. Wannan kenan ranar da aka yi tashin alkiyama. Amma a duniya Allah tabaraka wa ta'ala yana umartar ka ka tseratar da kanka, ka tseratar da iyalanka, ka tseratar da al'ummarka, ka yi kira zuwa ga gaskiya. In aka samu irin wa'annan, ko da akwai azzalumai a garin da yawa, Allah baya halaka al'ummar. Amma aka samu mutanen kirki wanda suka riƙe nagartarsu, su suke nagarta a karan kansu a matsayinsu na mutane, ba su damu da al'ummarsu ba, duk da al'umma tana yin barna, to in Allah tabaraka wa ta'ala tashi halaka gaba ɗaya za a halaka su. Akwai labari da ya faru lokacin Banu Isra'ila da za a je a halaka wani gari, sai aka zo aka gaya wa shi mala'ikun, ko kuma suka kai mala'ikun suka kai ƙara zuwa ga Allah, suka ce a cikin garin akwai wani mutumin kirki shi kaɗai. Allah ya ce a fara da shi, domin yana kallo ana yin barna bai taɓa yin magana ba. Da haka sai ku fahimta, wallahi in ka ga ana barna kai shiru akwai illa. Idan ka san wani gashi na mugun mutum ne kai shiru akwai illa. Idan ɗanka ne yake barna kai shiru akwai illa. Yanzu ba ma shi ne matsalar ba, shi ne ba wa barnar kariya shi ne matsalar. Ɗanka yana zaluntar mutane ka sani, in an kama shi sai ka belinsa, saboda kana ji da shi ɗanka ne. Tun kana belinsa hannun mutane wata ran ya zo ya halaka ka, kana ji kana kallo. Wani lokacin duk yanda mutum yake a duniyar nan yanzu haka ake ta kallo kawai, ana ta kallon ku kuna barna. Da an kama mutum sai a je a yi kutun kutun a fitar da shi. Kai kuma lauya ka san wannan mutumin mugun mutum, ka san shi azzalimi ne, sai ka je ka tsaya masa saboda za ka samu kuɗi. Wallahi ranar tashin alƙiyama Allah zai tsaye da kai. Kuma in aka yi ma tambaya baka da ansa da zaka ba Allah. Bai ishe ka ansa ba ka ce kai abinci kake nema, bai ishe ka ansa ba ka ce ai profession ɗinka ne. Abin da ya kamata ka gaya Allah tabaraka wa ta'ala shine abin da na aikata daidai ne, na taimaka al'umma ta yi nagarta, na taimaka al'umma don ta hau kan abin da yake shine daidai ne. Ya kamata al'umma su lura, duk mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi wata dama ya yi abin da ya kamata ya yi matsayinsa na ɗan adam, ya tabbatar ya rage ɓarnar da zai iya ragewa shi a karan kansa. Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'minil da'if. Amma manzo Allah ke cewa fi kulli khair, mumuni wanda yake da ƙarfi da iko ya fi soyuwa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala fiye da mumuni mai rauni, amma dukkaninsu akwai alheri tare da su. Allah ubangiji ya sa mu shiga aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana bala'i. To shine Allah tabaraka wa ta'ala bayan wayannan zantuttukan za mu tashi a aya ta 118 a cikin suratul Hudu insha Allah tabaraka wa ta'ala. In akwai masu tambayoyi sai.
Wani ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Ya ce malam, bayaninka na farko da kai akan shirka, ya ce don Allah ƙara yi wa mutane bayani domin wasu suna kallon wata shirkar kamar ba shirka ba ce. Don Allah ƙara bayani da misalai akan abin da ya shafi ire-irensu.
To ina kallon wannan ba mu da wannan damar yanzu sosai da za mu zo mu ce za mu yi karatu musamman akan shirka. Shi yasa a cikin tafsiri na abin da na faɗa muku ɗaya ne, na ce duk abin da ya so ya yi kama da shirka ku yadda shi domin ka samu tsira. Idan mutum bai ya iya haddacewa zai ji wannan kalmar da na faɗe ta. Na faɗe ta ne domin kada ɗan adam ya je ya burma ƙoƙarin wannan shirka tana da kyau, wannan tana da sauƙi, wannan ba ta da sauƙi, sai ya je ya burma akan shirka da take bala'i ce. Shi kuma shirka Allah ba gafarta ta, kuma duk cikin saɓon Allah babu wanda ya kai wannan bala'i. Da haka ɗan adam sai ya ƙoƙari ya guje ta. Wannan shine abin da na faɗa, duk abin da ya so ya yi kama da shirka dan Allah ka aje shi. Allah ya sa mu gane. Ku gane akwai abin da Sahabban manzon Allah suke cewa, kamar ina ganin ko Umar bin Khattab ko kuma Abubakar bin Abi Quhafa, yake cewa kunna lanada a asharal halal makafatar an naqa fil harami. Wallahi muna salwantar da kashi 9 bisa 10 na halal don tsoron kan mu afka cikin haramun. To da haka shi kuma al'amarin shirka, duk abin da kaga ya kama da shirka, malam, ka raba da ita kawai don ka huta. Allah mana jagoranci.
Amin. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, na ji ka ce shan ruwa da wuri shine mafi alkhairi. Shin mutum zai iya shan ruwa kafin kiran sallah? Misali, idan ana kiran sallah 6:44, mutum zai iya shan ruwa ƙarfe 6:40?
Idan rana ta faɗi ba, in rana ta faɗi ƙarfe 6 ma da minti 30, in dai rana ta faɗi a shari'a ka bibiya rana ta faɗi, to za ka iya shan ruwa a lokacin azumin ka ya ƙare. Domin yadda abin yake shine, shi azumi yana ƙarewa ne kafin ka sha ruwa. Na faɗa muku manzala ke cewa idan idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-nahar min hahuna faqad afṭara as-sa'im. Lokacin da kaga dare ya taho daga nan, yini kuma ya fara baya da baya daga nan, to mai azumi azumin sa ya ƙare. Da haka shi daga azumi akwai lokacin ƙarewarsa, kawai da ya ƙare ya ƙare. Daga lokacin babu wata yunwa da zaka ji a baka lada a kanta. Ina fata an fahimta, domin ladan azumin ya riga ya tafi. To kuma ana so bayan wannan sai kai maza maza ka sha ruwa. To wannan ruwan da zaka sha shine ka buɗe bakinka. In muka ce da ku shan ruwa kun gane me nake nufi, ko ka samu dabine ka ci, ko kuma ka samu kankana ka sha, ko kuma wani abin da ya kama da haka, dukkanin zai taimaka maka don ka ɗan samu ƙarfin jikinka, sai ka je ka yi sallah kuma ka ci gaba da sauran al'amuranka. Kan nan ba a jiran kiran sallah kafin a sha ruwa. Amma sahur ba a daina cin abinci sai an kira sallah, kamar da mana bayani jiya. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, kamar yadda mutane ke, Allah ya saka maka da alkhairi yadda kake amsa tambaya.
Amin.
Ya ce a'a, ya ce wannan ya halasta.
Tambaya.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ce malam, ina da tambaya a nan, menene halascin zina gurin ya mace yayin da take jin yunwa bisa ga fatawar wani malami da ya ba da? To malam, ina hukuncin shi namijin da ya yi zinan da ita, shi halal ya yi aikata shi ma?
To na farko barin ma gyara, duk lokacin da za ka yi tambaya ka daina cewa bisa fatawar wani malami da ya bayar. Wannan kuskure ne. In za ka yi tambaya ka yi tambaya, malam ya ba da fatawa bai ba da fatawa ba, wannan yana kallon kada a rinka kawo shi wannan gurin, don kusan maganganu ne da in an kawo su ba a ba da ansa a kai. To amma ala ayi halin, tunda tambaya ce da take da alaka da zina, sai mu faɗa muku zina haramun ne. Idan mutum ya zina haram ya aikata. Kan nan idan yana da aure, hukuncinsa a shari'a, ko ya taɓa yin aure ya kuma samu saduwa da iyali a wajen aure, jefe shi ake yi. Idan bai taɓa yi ba kuma za a yi masa bulala. Idan mace tana jin yunwa, saboda yunwa ta ga ta kai matuƙa, akwai abubuwan da suka halatta gare ta. Akwai ƙadangaru ta buge ta ci, in ta ga alade ta yanka ta ci, in ta ga kare ta ci. Kare tunda ta rasa abinci sai ta kama kare ta yanka ta gasa ta ci. Idan kun ce ta yi haramun, ku kama ta abinci. Ina fata an fahimta. Kun ga kenan akwai damammaki sosai wanda za ta iya yi. Laqad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma dhurritum ilayhi. Akwai abubuwa sosai na haramun wanda Allah ya haramta. Akwai alade, yunwa ya kama ta ba inda aka ci abinci, al'umma kuma sun zama marowacewar al'umma, ba sa iya bata abinci. In ta ga alade sai ta gyara ta ci kayanta. Ina fata an fahimta, ta ci kayanta, ta gasa kayanta sosai kuma ta yi gaban mutane saboda yunwa. Idan an ga abin ba daidai ba ne sai ta faɗa mutane dalilinta na shari'a, sai a nemi abin da za a bata ta ci ta ci gaba da rayuwa. Kan nan kuma ga inda ake sai da abinci ai bai ƙare ba. Ta je da 'ya'yanta ta sai abinci, in ta gama ci sai ta tsaya a yi mazure a ƙare sauran zancen a police station. Ina fata an fahimta. Duk wannan zai taimaka mata. In an je ta ci, wallahi yunwa take ci.
Ita kuma abin da ta zo ta ci kenan. Kuma yanzu da aka kawo ta nan ma hankalinta me kwance, domin insha Allah tunda an kawo ta nan gurin dole a bata kuma me abinci, dama abin da ta zo nema kenan. Kaga in Allah ya za ta shiga da ci abinci, amma dai ta je ta yi zina, wato mutuncin mace ya wuce wannan, farjin mace ya fi ƙarfin wannan. Haramun ne mace ta aikata zina akan irin wannan yanayin. Shi kuma namijin dama ai ba sai an faɗa ba, shi dama babu matsala a kansa, shi ɗan iska ne mazinaci. Allah Ubangiji ya kiyaye.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ana yin nafila a wajen masallaci ranar Juma'a, kuma a ƙarshen iƙama ko kiran sallah ana faɗin la ilaha illallah, a daidai ne musulmi ko ma musu ce sallallahu alaihi wasallam?
To shi addini kamar da muka faɗa jiya, mun karanta wasu taqim kama me umirta, shi da ka tsaya kamar da aka umarce ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi na Jabir, wani mutum ya zo masallaci da kansa ma manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya zo masallaci liman na kuɗu ba kada ya zo na sai ya sallah raka'a biyu. Wannan umarni ne, in dai zama za ka yi sai ka sallah raka'a biyu. Kan me muke kira masallaci? Inda sahu ya ƙare ma, shine inda sahu ya ƙare ma shine masallacinka. Zaka koda a can wajen masallaci ne zama sahu ne ya ƙare ma a gurin. Ina fata an fahimta. To idan ka zo gurin za ka yi wa'annan nawafil ɗin, sai mutum ya nafilolinsa. Ina fata an fahimta. Sai ya yi sallah. Mai tambaya ta biyu a ciki?
Shikenan.
A ya yi wata tambaya da ba ansa ta ba. Yawwa, idan an kira sallah abin da ya danganci wannan to shi kiran sallah ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, idan ana kiran sallah fa qulu misla ma yaqulu mu'azzin, kalimatun kalima, ka faɗi yanda mai kiran sallah ke faɗa.
Wajen la ilaha illallah.
In ya ce Allahu akbar Allahu akbar, kai ma ka ce Allahu akbar Allahu akbar, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. In ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka tsaya iya nan. Kamar inda mai kiran sallah shi ma ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah baya cewa sallallahu alaihi wasallam, ai ci gaba yake, kai ma iya nan aka ce me ka tsaya, haka za ka tsaya. Domin wannan shine umarnin a wannan biginin, kuma wannan shine son manzon Allah da kuma yi masa salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hayyi ala salati sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah. Hayyi ala falahi la hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar Allahu akbar, ka ce Allahu akbar Allahu akbar. La ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ka tsaya iya nan. Sai kuma ka yi wa annabi Muhammad salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma, ka roƙa masa wasila wa salatul qa'ima ati Muhammadin alwasilatu fadila wa ba'athu maqama mahmudan allazi me wa atta. In ka ƙara ta rushe, domin ka nuna manzon Allah ka iya kenan, ko kai ka iya ƙara. To tun da aka tsaye da kai a nan gurin sai ka tsaya, kar ka ƙara, sai ka tsaya iya nan gurin. Ina fata an fahimta. To shikenan sai ka faɗi wannan, daga nan ka roƙi Allah buƙatar ka. Addu'ar da kai a wannan lokacin Allah ya ce mai karɓaɓɓiya ce, in ji manzon Allah. Sai ka roƙi Allah buƙatar ka, kai da Hausa ko da Larabci ko da Yarbanci ko da Inyamuranci ko da yaren kurma, Allah na ji. Amma wajen tada iƙama, mafiya akasarin hadisan sun zo akan kiran sallah, duk da wasu suna kiyasin tada iƙama a matsayin mai kiran sallah shi ma. Idan mutane sun yi kiyasin tada iƙama a matsayin iƙama, to shi ma duk abin da mai tada iƙama ya faɗa za ka faɗa. Amma dai gaskiya hadisin ya tafi akan kiran sallah ne. Haka Mu'awiya ibn Abi Sufyan yayi, yana khalifa ana kiran sallar yana faɗa abin da aka faɗa, ce haka na ji manzon Allah ya faɗa. Amma ba mu samu su sahabban manzon Allah suna faɗin wani abu lokacin tada iƙama ba. Ina fata an fahimta. Amma idan ma za mu yi kiyasinsa a kai, to shi ma sai ka faɗi kwatankwacin abin da mai ta da iƙama zai faɗa, shi ma ka tsaya iya nan. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Alhamdulillah. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, kan filayen gado na gonaki irin wanda ake samu a ƙauyuka, ya ce laifi ne rashin raba su, wato idan mai su ya rasu irin a raba ma magada su, ya ce laifi ne a bar su ba tare da an raba ma magada ba. Na biyu yana tambaya a cikin Fir'auna da Shaidan waye fi zama, waye fi kafirci a wurin Allah?
Ha, akwai wanda ya isa ya kamo shaiɗan? Akwai sai shaiɗan kuwa. Shaiɗan ne fa ya halaka Fir'auna ba. An gane?
Ai shi shedan bai da na biyu. Ai ko a cikin karatu na ce da ku cikakken ɗan iska ne. Shedan kai. A shedan bai ba. Gane. Ai shedan ƙarshe ne. Shi Fir'auna ma da ya ji wahala sai da ya nema ne mai kalmar shahada. Da ya ji wuya sai aka ce al'ana wa kad asaita, shi yanzu za ka yi. Shi shedan ya yi ɗin. Shedan da ya fi shedan ya fi Fir'auna sani me ya faru. Duk komai ya sani. Shedan ai ba wanda ya kai shedan ai. Allah ya raba mu da shi.
Amin.
To wannan kenan. Tambaya da kuka yi na farko na gado.
Na fili na gado gona.
Wato da mutane za su ga fitinar da suke bari a baya idan mutum ya mutu ba su raba gado ba. Gaskiya da duk ƙanƙantar gadon da aka bari za ku raba ta nan take. Amma da kun san fitinar da take biyowa baya idan aka bar gado ba a raba ta ba. Domin haihuwa take. Darajar abin ko ya ƙaru ko ya ragu, al'umma kuma ta me? Ta ƙaru, ta saki mutanen da ya kamata ci gado, ta bar waɗanda za su iya kallon junansu su yi wa junansu magana ta kirki, a bar waɗanda ba sa mutunta juna.
Ta ƙaru.
Daga lokacin da mutane aka ce da kai yau gashi wane ya mutu ya bar kayan gado, to ba maki wanda za su gaje shi 'ya'yansa ne da matarsa kawai. To kuma 'ya'yan nan sai a ƙi raba gadon, wasu kuma suna ma jin kunya batun Allah ya raba. Shi kuma gado daga lokacin da mutum ya mutu gado rababbe ne, an riga an raba. Allah ya raba, kawai za ka zo ka ce ga abin da Allah ya ce, kowa ya kwashi nashi ya tafi. Sai kuka ƙi, ko ɗan nauyi ko ɗan sauransu. To wannan ɗan da kuke kallo zai aure wata mata ba. Ba maki ma bai haihu ba da ita sai ya mutu. Sai ta auro na namiji, sai ya ce da ta akwai kina da gado a gidan can. Gadon mijinki na ki. Wancan zai hayayyafa da 'ya'ya, wancan zai yi kafin ka ce mai abin ya tarwatsa. In da ku kuna kallon kun fi ƙarfin gadon cikin wayancan al'umma, kuma sai Allah ya kawo matsiyata talakawa wanda shi wannan gadon gane yake shi kaɗai ne zai masa arziki. Sai fitina ta tashi. Duk mutumin da yake da masaniya kan wannan abin zai ga yadda abin yake, sai ka ga wata fitina ta tashi a rasa yadda za a yi da ita. Ba maki kuma kafin a kai lokacin, saboda zaman yau da kullum, wane ya ɗan taɓa kuɗin nan, an ɗan yanki wani abin fili saboda an samu problem an siyar, an yi mai, sai ka ga abin ya rikice. Malamai, gado da an ce mutum ya rasa, inda dama ana kai shi kabari da an dawo a raba gadonsa. Kada a damu, domin tonan asiri ne. Ai akwai abin da Hausawa suke cewa, suka ce haƙuri fa za ku yi, asirinku ya riga me ya tonu.
To.
Lokacin da aka ce da kai babanku ya mutu, asirinku ya tonu. Kuma dole ku yarda, kuma ba a son faɗi, amma dole a faɗe ta. Kalmar in za a faɗe ta aka ce to a raba kuɗin ba daɗin ji, amma ku yi haƙuri a raba. Idan aka raba kuma sai an ce alhamdulillahi a ƙarshe. Allah mana jagoranci.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ce malam, na yi niyan tafiya daga Abuja zuwa Kaduna, da na fito daga gida sai na ji kiran sallan zuhur. Ce tambaya na na farko, zan iya jinkirta sallar zuhur ɗin don in haɗa asar da zuhur da asar a hanya, wato yi kasru? Ya ce in sai na yi zuhur ɗin kafin in fita daga gida, a wani lokaci zan yi asar, ko sai na jira lokacinta ya shigo?
Shi yasa malaman fiqh suka ce idan rana ta irin wannan ɗaga ta ba tsakiya ba a so kai tafiya, sai ka yi azahar ɗin a gida, ka yi ta cikakkiya. Haka malaman mu fiqh suka faɗa mana. Ina fata an fahimta. Kuma fatawar ta fi bani sha'awa. An gane? Tunda azahar ta riga ta yi, ka zauna kai sallar me?
Azhar.
Azahar ɗinka a matsayinta na zaman gida. Sannan sai ka ci gaba da tafiya. Idan la'asar ta kama ka, to sai ka yi la'asar a matsayinka na me? Na matafi, tunda akan hanya ne. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, don Allah ina so a ƙara mana bayani akan giba, wato gulma, da kuma bayani akan hubbul hawa, ma'ana son zuciya.
In Allah Tabaraka wa ta'ala kai mu gobe, ya zama shine tambayar farko insha Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda lokaci yayi an mun nuni. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.